Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wannan shiri na Tattaunawa shine da kan gayyato muku masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, har ma sarakuna, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zilmar ilmantarwa, faɗakarwa ko ma nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau a cikin shirin za mu sake waiwaye ne akan dai abin da ya shafi dimokuraɗiyyar Najeriya, ko dai daga samun 'yancin kai na shekaru 64 zuwa yau, ko kuma a shekaru 25 na mulkin dimokuraɗiyya ba tare da katsewa ba, wato ba a samu katsalandan na mulkin soja ba, wato daga 1999 zuwa yau. Za kuma mu kalli cikar shugaba Tinubu shekara guda a kan karagar mulki. Duka dai wannan maudu'i ne da muka gayyaci jigogin siyasa, dattawa kuma 'yan kasuwa a wato jam'iyyar APC mai mulki, wato Alhaji Musa Abubakar Dan Maliki, kuma wato Dan Malikin Kabin Argungu ne, a babban jigo a jam'iyyar APC, da kuma a Alhaji Isiyaka Baba Na Gode, shi ma dattijo ne kuma ɗan siyasa, ɗan kasuwa a dai ita wannan jam'iyya ta APC, a domin tattaunawa. Amma yanzu bari in fara da yi wa shi Alhaji Musa Dan Maliki barka da shigowa cikin wannan shirin. Ranka daɗe, barkanmu da wannan lokaci. To madalla, ina ga kafin isowar abokin tattaunawar ka babu laifi mu tsunduma a cikin maudu'in kafin karasowarsa. To da fata an yi sallah kalau.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To madalla. To Allahumma amin, Allahumma amin. To a ranka daɗe, ban san daga ina mizanin awunka zai fara ba, daga 'yancin kai da aka samu wanda an yi ta samun katsalandan na mulkin soja a Najeriya, kusan ma an ce a tarihin aka lissafe shekarun, to ma hasali ma soja sun fi daɗewa a kan karagar mulki ɗin fiye da farar hula. To amma dai daga a shigowan Obasanjo, bayan Janar Abdulsalam ya miƙa mulki har zuwa yau, ba a samu katsalandan na soja ba. Wasu ma suna cewa ai an riga an kawo wani yanayi ne wanda ba za a iya ma juyin mulki a ƙasar ba. Amma ya ka kalle tagomashin dimokuraɗiyya ɗin, ci gaba aka samu ko baya?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'da. Na farko dai ne ma Allah madaukakin sarki godiya wanda yake da kowa da komi da ya bani iko na shigo wannan gida na Kaftan TV wajen wannan tattauna mai mahimmanci da ilmantarwa ga mutane. Wannan gidan mai ɗimbin tarihi ga jama'a suna saurare kuma ana samun karuwa. Ne ma Allah godiya. Kuma ine ma jama'a mu ƙasar mu gabaki ɗaya fata alheri da Allah ya samu kai wannan sallah ta babbar sallah
Idi babba.
Idi babba lafiya, da fatar Allah ya sa kuma mu sake ganin wata shekara lafiya.
Amin, amin.
To Malam Umar, na farko dai zan fara da magana da ka fara yi ta maganar soja har zuwa ga yau da Allah ya kawo mu muna cikin demokuraɗiyya. Dama abin da farko dai soja shi an ce soja shi dama ba mutum ne wanda za ka yi tsammanin ka samu sa'ida irin ta siyasa ba.
Haka ne.
Domin shi abin da ya saba da shi, in ya ce ba a gaddama, shi faɗa zai yi kawai.
Ba wata majalisa da za ta
Babu wata majalisa mai tsawatarwa. Shi kuma mulkin siyasa sai Allah ya kawo abubuwa da yawa waɗanda suke suna jan kunnen shugabanci.
Haka ne.
Aka yi majalisa zartarwa, aka zo kuma majalisa na
Na dokoki.
Da dokoki da 'yan Ga kuma ɓangaren shari'a.
ga kuma ɓangaren shari'a.
Kuma kowanne yana iya taka ma shugabanci birki inda ana son a bi ka'ida. To shi yasa ba a haɗa mulkin soja da mulkin siyasa. Duk da tasgaro da aka samu, shekarun da aka samu sojoji suka yi ta katsalandan, za ka ga mutane da yawa suna fatar da a dawo a mulkin demokuraɗiyya. Saboda me? Saboda ita ake tsammanin a tausaya ma jama'a.
Haka ne.
To amma dai duk da haka za mu ce alhamdulillahi an samu shekara 25 ana mulkin siyasa. Na farko lokacin da PDP ta riƙa, an samu matsaloli da yawa, saboda lokacin kamar yadda shugabanmu ya wuce yake ta faɗa cewa PDP ta iske akwai kuɗi, akwai mai, lokacin yana tashi gangan mai ta yi sama, kuma ga kuɗin, amma kuma sai aka rasa inda aka yi da kuɗin. Waɗanda suka yi shugabanci suka zo suka yasashe kuɗin.
Haka ne.
Muka zo mu ma yanzu ga APC da Allah ya kawo shugabanci a shi lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, gashi Allah ya shi mai gaskiya, amma sai ba shi mutane waɗanda ba su da gaskiya, waɗanda suka zo su kuma suka yasashe kuɗin al'umma, aka rasa yadda aka yi da.
To amma ranka daɗe, wasu na ganin kamar wannan wani dalili ne ko uzuri kuke bashi, amma ai shugaba an san shi da sa ido ne. Duka waɗannan mutanen da ake ganin sun ɓata shi ya kawo su, kuma zai iya koransu, amma haka nan ya zauna da su. Wannan uzuri ne da za a ci gaba da kare shi a haka?
Ba uzuri ba ne.
Na.
Dalili ko dai zan ba uzuri ba ne, dama an ce a shi shugaba ko a cikin gidan shi shi ne abin tsoro. Don yanzu zan ba da ɗan misali, kamar da cijo baya ga gida aka ce ana yamutsi, da an yi shi zuwa za ka ga sun kama kansu. So abin da sabon ba shi uzuri don bai yi magana ba. Bai yi magana ba. So lokacin da ana abubuwan nan ana ta faɗi waɗannan mutane suna ɓanna, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, To wannan ɗin shi yasa ba a yi mishi uzuri.
bai yi magana ba.
Amma dai duk da haka nan kullum ana iya magana a ce shi A karan kansa shi yana da dama.
a karan kansa.
Amma kuma dai wannan mutanen da yasa sun bata damar, don damar ta zo daga baya ta zama abubuwan da mutane ke ta ganin cewa ba su yi zaton abin da ya faru ba.
To amma ranka daɗe, kafin mu kutsa a nan, bari in sake ɗaukar ka baya. Wasu na ganin 'yancin kai da Turawan mulkin mallaka suka bamu na Ingila a 1960 zuwa yau, wasu na ganin ci gaba ne na haƙan na ci gaban mai haƙar rijiya. Wasu ma na ganin cewa an mafi 'yanci a lokacin da Turawan suke. Ka yarda da wannan kalami?
Akwai gyara.
To.
Domin bari ɗan dawo baya kaɗan.
No.
1979 ko in ce 78 da aka fara jam'iyyar
Ta jamhuriya ta biyu.
Jamhuriya ta biyu. A wannan lokaci siyasar da aka yi ta bambanta da ta yanzu.
To me bambanci?
Bambancin su gaskiya lokacin ba sata irin wannan. Amma babban matsala ita ce an yi ta samun abubuwan da ba su daɗi wannan lokaci na siyasa. Sun kawo kashe aure. Da shi kori uba shi kori ɗan shi daga gidan shi in bai jam'iyyar shi ba. Yan uwa ba sa magana gida guda in ba su yi jam'iyya A waccan siyasa.
a waccan siyasa. To.
Sai ka ga da abubuwa sun yi ta faruwa waɗanda suke sun zama suna da bambanci shi a ɗan dama. Amma yanzu za ka ga ana jam'iyya ɗaya, amma ba a jam'iyya ɗaya, amma ana samun gaisawa, ana samun mu'amala wadda yake can da wuri babu ta. To shi yasa aka samu bambanci bisa ga ɗan abubuwan da suka shigo yanzu kan ni na gani bisa ga yadda abubuwan
Yanzu za a samu mace da miji ma suna jam'iyyu daban-daban.
Ana samun bambanci amma bai kai irin wancan ba. Kamar yadda ce maka an sha a hidda sarki, an sha a yi gida guda ba a magana in ba ka jam'iyya ɗaya da mutum, an sha kashe aure, an yi abubuwa da yawa wancan lokaci wanda yake lokacin NPN kenan, jamhuriya ta biyu, wanda ya yi dama yanzu. Amma inda yake gine, inda yake mai gine yadda ka yi magana, to nan cewa an samu yanci amma ya zama abin nan, barayi da suka yi yawa suka sace kuɗin ƙasa suka bar al'umma cikin talauci da rashin aikin yi.
To nan ne Eh, nan ne gizo ke, nan ne siyasa abu ta zama ta taimaka ma al'umma ba.
Nan ne gizo ke sa.
Amma da yadda aka samu wayewa aka shekara 25, da ba a samu barayin ƙasa suka yi yawa ba, ana tafiya daidai, to za ka ga da insha Allah abun zai zama abin da an samu tarihi.
To ranka daɗe, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu kalli wasu ɓangarori. Masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka dakata. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna tattaunawa ne da Alhaji Musa Dan Maliki, wanda jigo ne a jam'iyyar APC na ƙasa, wanda muke duba wannan maudu'i kamar yadda ya gabata, wato shekaru 25 na mulkin dimokuraɗiyya mara katsewa da kuma mulkin dimokuraɗiyyar a dunkule daga 'yancin Najeriya zuwa yau. To a daidai wannan lokaci kuma mun karɓi bakuncin ɗaya bakonmu wanda muka gabatar da shi tun da farko, wato Alhaji Isiyaka Baba Na Gode. Shi ma dai babban jigo ne a jam'iyyar ta APC kuma babban ɗan kasuwa a nan birnin tarayya Abuja. To Alhaji Isiyaka Baba Na Gode, barka da shigowa cikin shirin.
Barka, Malam Umar.
To madalla. Dan Maliki, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Barka ka dai, Malam Umar. Barka ka dai.
To watakila ka riski wasu daga cikin bayanan da Dan Maliki ya yi a kan wato bambancin mulkin demokradiyya da na soja, wanda wasu suna ganin bambancin a sarari yake, soja na sa ƙarfi a cikin kowane irin abin da zai yi, a yayin da farar hula kuma ke taka tsantsan. To amma duk da haka wasu na kallon sojojin a matsayin waɗanda suka fi taɓuka aiki a ƙasa, tituna ne, gine-ginen manyan gine-ginen gwamnati da ƙirƙirar jihohi da sauransu, duka soja suka yi wannan aiki. Ya kake kallon me ake kyama ne daga mulkin soja?
Na farko, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kuma muna ba da haƙuri da ɗan lattin da muka samu muka yi.
Ba damuwa.
Ko muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan talabishin mai albarka da kira mu da mai fashin baki akan abin da yake faruwa a ƙasa. Ai ba mutane ne suke faɗa ba. Makaraɗiya yanzu muna da shekara 25 a makaraɗiya. Ni a yadda nake ganin makaraɗiyyar Najeriya har yanzu a zamantakewa na Najeriya, makaraɗiyyar ba mu iya ta bane, ko kuma wanda suke yi shugabantanta ba su iya ta ba. Ni ɗan siyasa ne, ina siyasar nan, muna duk abin da yake akwai. Ba ma a Najeriya ba, a Afirka ma gaba ɗaya makaraɗiya har yanzu ba ta karɓu ba, ba a yin ta yadda ya kamata a yi ta. Saboda ita makaraɗiya na farko dai tukun ka sani shine kan cewa na mutane ne, kuma su suke zaɓen wanda suke so. Amma idan ka zauna ka ga makaraɗiyar da muke yi a Najeriya, kashi 80 cikin 100 na mutanen da suke mulkanmu yau, ko kuce ma kashi 90 cikin 100, ba mutanen da suka cancanta ba ne.
90?
90 cikin 100. Dalilin kuwa, lokacin sojoji ne ma aka yi makaraɗiyyar na gaskiya.
Kamar ya?
Yawwa, saboda lokacin da aka yi zaɓe 'yar tinke, zaɓe 'yar tinke ita ce zaɓe ni a gona halaccacciya.
A jera layi.
Wanda a jera layi, mai sai da tumatir ya zo, mai sai da barkono ya zo, mutanen anguwa su zaɓi mutane. Amma tun da aka fara zaɓe aka fara kawo delegate, ba zaɓe ake yi ba.
Har aka fara dangwalawa kuma.
Maganar delegate da ai maganar dangwalawa ba a zo gun dangwalawa ba. Ba a zo gun dangwalawa ba. Ai delegate su ne farko, shi ai delegate kafin a zo a yi dangwale. Delegate ɗin nan mutane ne da a ɗauko su mutum 100 su zo su zaɓa ma mutane Miliyan kaza jama'a da za su.
miliyan kaza.
Sannan delegate ɗin nan a Nigeria mun san ya suke zaɓe. Delegate ɗin nan ba su taɓa tafiya sun zaɓo ma mutane abin da suke so ba. Kashi 90 cikin 100 delegate ɗin nan da je ne a yi abin da bai dace ba, su kuma kawo ma mutane abin da bai dace ba.
Kila saboda Aljihunsu ko.
To yana ɗaya daga cikin abin da ya gurgunta zaɓen demokradiyyar Najeriya.
Baba Na Gode, bari in koma a gurguje wajen Dan Maliki. A cikin bayanan da ya ɗauko a Ina ga akwai abin da nake son ka yi tsokaci a kai. Shin ba laifin talakawan ba ne ba idan aka ce delegate ɗin nan da yake magana suna taka rawa ne galibi a manyan jam'iyyu, kamar ka ce a yau APC da PDP da ko jam'iyyar Labour, amma akwai ƙananan jam'iyyu da kullum suna fidda 'yan takara kuma ana gani kamar mutanen kirki ne, amma me yasa kake ganin talaka ke guje musu sai dai manyan jam'iyyun? Akwai wani tarnaki ne da dole sai talaka ya zaɓe ku, ku da kuke manyan jam'iyyu?
Wato kamar yadda ya Baba Na Gode ya magana, har yanzu kamar yadda ya ce, rashin iya ainihin demokuraɗiyya, ko in ce Najeriya, ban ce Afirka duka ba, amma da ita inda muke ita ƙasar Saboda misali yanzu za ka ga mutane sun dogara kan manyan jam'iyyu ne.
Wai ruwan da ya buge ka.
In an ce ga manyan jam'iyyu ko shi yanzu kaga ko shi za ka ga ana ta rikici tsakanin PDP, APC, kuma akwai ɗan takara ya cancanta cikin wata jam'iyya karama, amma mutane saboda sun dogara, kamar yanzu misali har yanzu saboda rashin iya siyasa, in an ce ni yanzu ina wata jam'iyya, sai ka ga mutanen da ke bi na Sun dawo ita za su yi.
can kawai Yawwa, to shi ne abin duk sun ƙyale ka.
Akwai mutumin kirki. In kana tuna lokacin da muka zo zaɓe zaɓukan nan, ni ina cikin ina APC, amma na mutane laifi. Na ce ni na yadda a zaɓi cancanta. Sai mutane APC na ganin don me da ina APC zan caka.
Ka faɗi haka.
Na ce saboda ya kamata a zaɓi cancanta.
Gaskiya ne.
Cancanta shi kuma shine in mutumin kirki ne, ni ina nin kowace jam'iyya yake a zaɓe shi saboda shi zai kawo alheri.
A zaɓe shi.
To kamar yadda ya faɗa, rashin iya siyasa har yanzu sai ka ga ƙananan jam'iyyu ga ɗan takara na ƙwarai, amma inda ka ganin manyan mutane ai da wane da wane da wane, to shi a rashin iya siyasa, ina ruwanku da wane da wane?
To a nan gurin ba laifin delegate ne Eh.
Ba laifin delegate ba ne. Ainihin delegate su a inda suke da laihi su, kamar yanzu inda wajen da yake magana, ai nan ne kamar wajen zaɓuka na ƙasa da kuma in an zo za a zaɓen wani a jiha, delegate nan kuma suna taka rawa.
zaɓen fidda gwani,
Amma su kahin delegate, ai talaka su suke zaɓen delegate su ma kansu. So in ka diba har yanzu dai talaka ya fi kowa laihi.
Eh, amma dai ranka daɗe, wasu na ganin gwamnoni har yanzu ke zaɓen delegate ɗin nan a ƙarƙashin
Gwamnoni suke zaɓen delegate don ai kamar inda dai mun ka dawo ne abin da cewa rashin iya siyasa, inda aka ganin cewa mai yake dan abin da ake ba su wanda bai ba su tunanin menene za su samu in an zaɓi mutumin kirki, sai dai tunanin a cin da akwai inda gwamna yake ko inda akwai inda wannan party nan shugaban kasa yake ko wannan party nan sanata yake da sauransu, bari mu yi can.
dai ita ce dai ake ta zagayawa da
Kaga rashin iya siyasa.
Gaskiya ne.
Ko sanata na nan, ko gwamna na nan, ko shugaban kasa na nan, in ba jam'iyyar da za ta kawo mutane aiki ba ne, ai ma mutane abin da zai unhwane su, an iya bijire mata ai.
Alhaji Baba Na Gode, me fa'idar wannan canji da aka samu na 29 ga watan Mayu zuwa June 12, 12 ga watan Yuni? Shin kaga wata hikima a wannan balaguro da har yanzu wannan al'amari ke rudar da 'yan Najeriya?
A ba wani hikima, son zuciya ne kawai da neman biya ma wasu mutane bukatunsu. Abin ma ai bai tsari ba ko bai armashi ba.
No.
Saboda Allah ya sani, kamar ka ce kamar mutum ne ce zai canja mafarin shi, asalin shi. Duk wanda ya ce zai canja asalin shi kawai matsala ce. Misali, bari baka wani misali da wani abun da yake faruwa a nan cikin garin Abuja. Muna da wasu barakoki, akwai Abacha Barrack, akwai Gowon Barrack, akwai Gado Nasko Barrack.
Barrack.
Har yanzu sunan bai canju ba.
Su IBB Barrack.
Su IBB Barrack. Sunan da aka sa musu dai har yanzu al'umma in ba shi ka faɗa ba a gane sunan.
In ba shi ka
Gaskiya ne.
Sabila haka wani magana ne wato
Wasu Lungi Barrack, wani
duk wannan mutane ba san shi ba. Ko yanzu in da ka tafi, in ka ce mutum ina rai je, ya ce Abacha Barrack, Gowon Barrack, saboda sunan da aka sami shi kenan. Wato ƙasan nan mu a irin wannan abun bai kamata a dinga rusa tarihi ba, saboda kai ma ba za ka so a rusa naka ba.
To amma in muka koma, ba za mu yi la'akari da wannan hujjoji na zaɓen Abiola wanda ake ganin da an bari an ayyana sakamakon nan da babu makawa Abiola zai lashe zaɓen nan, aka zo aka soke wannan zaɓe gaba ɗaya? Ba asali ne daga can aka ɗauko?
A wannan asali wannan wani abu ne wanda ya kamata a mishi bikin shi na kanshi da ma ya fi birgewa. June 12 ɗin ya kamata a ajiye ta wata rana ne wanda na koka ba na biki ba.
Na kuka.
Eh, wato na na jimami.
Na jimami,
Misali na jimami ba na biki ba. Saboda haka da a an batta ma a June 12 ɗinta da ya fi birgewa ni a Tunda ba nasara aka yi ba.
Tunda ba nasara aka yi.
Kuma wannan rana da ake maganar samun 'yancin kai kuma ana biki ne na farin ciki. Ya da a kawo abin da ba nasara aka yi ba a sa shi kuma a ranar nasara? Kaga akwai kuskure ciki.
Gaskiya ne.
Saboda saurayi lokacin da aka tashi yin abu dan ana ganin wasu biyan bukatun waɗansu mutane, shi kaga an yi abu bisa kuskure. Saboda haka mu a tunaninmu da wannan rana an bar shi ko kuma a canja mishi launi, a ce ranar wannan ranar June 12 ranar ne ranar da aka yi dimokuraɗiyya ta gaskiya, ranar ana bakin ciki, a ba da hutun bakin cikin abin da aka yi na soke zaɓe, ba kuma a soke. Yanzu ai asaran abu biyu ne, kuma bai ba da amsa ɗaya ba, ba a sami nasarar ko ɗaya ba. Saboda haka mu ni a guna canja wannan rana ba bai tun daga ranar da ji an ce an canja ma ni bai birge ni ba.
Na so Dan Maliki ka ce wani abu akan wannan canjin ranar dimokuraɗiyya a Najeriya, amma saboda yanayin lokaci zan so mu tafi kan batun sarakuna da yadda ake ganin siyasa ta shiga harkar. Ɗazu ka taɓo wannan batu, amma zan so mu faɗaɗa shi. Ana maganar jihar Kano da har yanzu take da manya-manyan sarakuna biyu, an kasa ma tantance wane ne asalin sarkin, wanda kuma wasu na ganin duka son zuciya ne na siyasa. Yanzu kuma ana maganar Sokoto, yankin da ka fito, ana maganar tsige sarkin musulmi. Shin yaya za a iya yi wa wannan tufka hanci ta yadda sarakuna za su zauna lafiya a ƙarƙashin musamman gwamnoni?
To, wannan magana ce babba, kuma magana ce mai buƙatar nazari, kuma magana ce mai buƙatar shugabanci da ke ga ƙasa da gwamnoni su ɗauki darussa kuma su yi ƙoƙarin gyara. Dalili na anan, kwanaki da na zo nan Kaftan TV na yi magana akan Kano. Na ba da dalilai na da cewa ina roƙon abin da ya faru Kano ya tsaya nan.
Kar ya watsu wasu jihohi.
Bayan ma kai watsu ita Kano ma a yi ƙoƙari ya tsaya nan.
Oh, to.
Domin kamar ana son a rusa masarautar dai gaba ɗaya. To kuma yanzu gashi ya faɗa uwa.
Sokoto.
Ita ce Sokoto. Sokoto shi mai alfarma sarkin musulmi ba sarkin musulmin Sokoto ba ne.
Gaskiya ne, ba sarkin Sokoto ba ne.
Ba sarkin Sokoto ba ne, sarkin musulmin ƙasa ne. So kaga abu ne mai nauyi. To kuma siyasa na son ita ma ta shigo ta kawo wata matsala mai nauyi.
An samu takun saƙa tsakanin mataimakin shugaban ƙasa da gwamnatin jihar Sokoto akan cewa don tuni gwamnatin da ta musanta wannan zargi, kuma inda ta ce bai kamata mataimakin shugaban ƙasa da kansa ya shiga maganar da bai tantance ba. Har yanzu ana ga kamar jita-jita ne akan wannan magana.
Gaskiya maganar ta wuce jita-jita.
To.
Illa dai kawai shiga shi mai yiwuwa ta yi amfani saboda a yi gyara. Ko ita Kano din ai ita shiga gwamnatin tarayya ita ta kawo Wannan cikas wanda yake ina ganin mu ina jin arewa dai ga baki ɗaya kamar ana wani abu ne siyasa ke son kawo muna na ta kaga dai ba zama lahiya, ba arziki ga jama'a.
wannan cikas.
To sarautun
Duk matsalolin ma nan arewa suke.
Eh, arewa sarautun ma suna son ana son a haɗa su kuma a ruguza su. So gaskiya hisabilillahi na daidai na ji daɗin shiga shi
Shi mataimakin shugaban.
Mataimakin shugaban ƙasa, ba don kuma don musulunci. Ina iya tuna lokacin da shin Abacha ne ya taɓa da suke ko Abacha ne? Lokacin Abacha ne ina ji ko?
Eh, lokacin Abacha ne.
Lokacin Abacha ne.
Kuwa da Suki.
Aka cire Sultan da Suki.
Kwarai, lokacin Abacha ne. Eh, haka ne.
So ina jin duk wanda adda hankali an ka ce maka irin wannan abun na faruwa, an taɓa abin da shahi musulunci. In ka duba lokacin in an ce ga sarkin musulmi, ko wanda bai sallah yana jin tsoron shi.
Haka ne.
To saboda haka maganan siyasa, ni dai yana roƙo ga gare mu 'yan siyasa, in don wannan abun da ya kawo shi duka siyasa ce, kuma ai wane bai so na wane yake so bari in rama. To ya kamata su yi koyi da abinda Allah ya ce. Shine Allah bai maka hwada kuma kai ka sake hwada.
To.
Ka iya samun cikas.
Eh, lalle.
Domin abin da ka faruwa kenan yanzu.
Gaskiya ne.
Mutum ya ce bai son ka, Allah ya so ka ya baka, ka lallaba da shi har lokacin da Allah ya kawo ƙarshen shi.
Kuma yanzu To, Dan Maliki
Sarakuna, to wannan kamar yadda ce abu ne mai faɗi, na son taɓa abubuwa da yawa cikin wannan
Za mu dawo a hankali mu tafi kansa.
Masha Allah.
Amma baba, na gode, kai ma ka shafi maganar sarauta, ka shafi sarauta a wani ɓangare daga jihar Bauchi. Yaya kake gani ana cewa in aka yi ta ɓarawo a yi ta mabisau, kamar yadda Dan Maliki ke ƙoƙarin nuna laifukan na 'yan siyasa ne, anya sarakunan ma babu nasu? Dan a ko a wannan rigima ta Sokoto ana ganin akwai ƙarfin da su ita gwamnatin Sokoto ke ganin ana bawa mai alfarma ɗin fiye da kima. Sannan ko a jihar Kano ai gwamnan yanzu yana ikirarin tsaftace masarautun ma yake yi, ba rusa su ba.
To, a gaskiya akwai abin da yake faruwa game da harkar siyasa.
Na.
Wani lokaci sarakuna suna da laifinsu, amma laifin sarakuna yana faruwa ne da taimakon 'yan siyasa, su suke sa su yi laifi. Me dalilin da na faɗi wannan magana? Shi faɗan siyasa da kake ganin shi, da ka hana shi ƙuri'a ƙwaya ɗaya, inda ka san ɓarawo ne a kama shi, akwai kalma biyu da duk wanda ya faɗa ya kalle shi. Da wanda ya ce a bar shi, shi ya ɗaga ido ya kalle shi. Da wanda ya ce a kashe shi, shi ya ɗaga ido ya gan shi.
Haka ɗan siyasa yake akan ƙuri'a.
Shi ɗan siyasa duk Yadda ka kai da yi, idan ka ji ya ce baka, ya ka ce baka yin shi ko ka ce a kashe shi, to gaskiya in ba mai tawakkali ba ne wanda ya da lamarin Allah kamar inda ya faɗa, to ina ganin idan ya samu dama shi ma ya kau da kai.
To amma me ya kawo batun ƙuri'a ana?
Eh, dalili goyon baya. Sarki, sarakuna, inda muka san sarakuna iyayen ƙasa ne. Muna matasa da mun shekarar 60 da wani abu, mun ga abubuwan da yake faruwa.
Haka ne.
Sarakuna da in 'yan takara 100 suka zo, kalma ɗaya ake musu: da mu faɗa ma mutanenmu kuma da mu baka goyon baya, muna tare da kai, gaje ka.
In wani ma ya zo kuma
In wani ma ya zo wannan, saboda ai shi uba ne. Shi sarki uba ne na ƙasa. Maganan cewa ga ɓangaren shi babu. To amma ka waye gari yanzu sarakuna kuɗi ma suke sawa wani lokacin. Sarki dai fito ƙarara ya ce a zaɓi wani. Mulkin nan kuma yadda Allah ya kawo shi, Allah ne ya kawo shi gun. Haka shi kuma wannan in Allah ya kawo shi bai san wanda zai kawo ba. To yau in ba mutumin da ya tawakkali ya yarda da lamarin Allah ba, shi kaga sun taɓa samun matsalar sarakuna. Muna kira da sarakuna iyayen ƙasa da su yi ƙoƙari su riƙe martabarsu. Sun fi ƙarfin wani maganar sarki, ciyaman ko gwamna ko wani abu, tunda su ba tenuwa suke da shi ba. Kuma gwamna, duk shirin gwamna idan ya cire sarki ba ya iya kawo ƙanin shi, dai ɗan uwan sarkin ne daidai kawo ya ajiye a wajen. To a ce wannan kujera Allah ya riga da ya bata martaban da inda shi gwamna in aka cire shi, idan a gwamnan Kano yau aka cire shi, in akwai Emeka a Kano, mutanen Kano suna son shi, za su zaɓi gwamna, za su zaɓi Emeka ya zama gwamnan Kano, kuma doka ta yarda. Amma shi sarki yau ko da yaya aka yi, yau sarakunan nan na Kano da kuma na Sokoto, kowa aka cire dole ne jinin gidansa wannan gidan da aka kawo.
Haka ne.
A ce gidan nan Allah ya mata darajar da ba abin nan. Saboda haka muna kira da sarakuna iyayen ƙasa da su yi ƙoƙari su kare mutuncin wannan kujera tasu. Karewan ko shine duk wani yau dimokuraɗiyya ce, Allah ne ya kawo mu. Yau yawanci gwamnonin nan in ka tambaye wani ma ba asalin shi ma meye a garin, ba dan kowa ba ne.
Eh, Allah ya bashi.
Amma saboda sha'ani na tsari irin na dokar ƙasa, dan wani ba ka dan bawa wani ba gaba ɗaya garin ba kowa ba ne, wai yau shine kuma da ya zo ya cire sarkin gari a cikin minti ɗaya. A ce wannan dalili, ai akwai sarakuna da dama, manyan sarakuna masu daraja a ƙasar nan, wanda har gwamnan da ya gama zamanin shi tafi ba ka ce sun samu matsala su ba, saboda ya tsare bakin iyakan tsare shi. Duk sarkin da kaga an taba shi, wallahi akwai dalilin da yasa aka taba shi.
To za mu sake watakila duba,
Saboda ina so tabbatar maka da kan cewa mahaukaci ne za gan shi ya koro da gudu yana jifan mutane da dutse, amma ya zo yakan wuce wani.
Ba kowa yake daka ba, shi wanda ya tsokane shi.
Haka ne. To za mu sake watakila tona wannan magana don mu ga natijar da za a iya samu, amma kafin haka, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa. A yanzu lokaci ne za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna tattaunawa ne da jigogin siyasa a jam'iyya mai ci ta APC, wato Alhaji Musa Abubakar Dan Maliki da kuma Alhaji Isiyaka Babana Gode. To malamai, barkamu da dawowa. To a Dan Maliki, kafin mu je mu kalli shekara ɗayan shugaba Tinubu a gurguje, mu karkare batun sarautar nan. Wasu na ganin an fara samun cikas ne tun lokacin Turawa da suka yi wa wannan masarautu kisan mummuke, amma ba su da cire su daga a tsarin mulki ba sai da Janar Yakubu Gowon ya zo a 1974 ya karasa cire su cikin a tsarin mulki kwata-kwata. Wannan ba shine ummul aba'isin wannan matsala ba?
Wallahi yana ɗaya daga ciki, domin Malam Umar, inda za ka gane cewa an samu kure nan, a ce yanzu, a ce bari mu fara ma da hakimi. Za ga hakimi mai littahi a unguwa, a unguwa gabaki ɗaya, in an zo sai in fara da kansila don shi hakimi. A unguwa za ga kansila, in an ce inda aka zaɓe shi ya je ya gwada wasu wurare, bai ya gwade. Amma in an ce ga hakimi, duk inda wani wuri yake ya san lungu da saƙo a ko mutane shi sun ka sani. Amma a ce bai da wani aiki, kansilan nan wannan lokaci Haka in ka zo Karamar hukuma, a ce gudan sarki wai in zai bar bai da ma iko, ikon ya koma ga chairman na local government.
ya fi shi. karamar hukuma.
In ma zai hita, ba ko gwamna ba, sai da izinin chairman. Ai tun daga nan aka rusa. Gaskiya muna roƙo ga wannan, ga 'yan majalisar dokoki na ƙasa su dawo da martaba sarakuna. Sarakuna mutane ne masu martaba, mutane ne masu ƙoƙari da in an dawo da su duk wani bala'i ma da ake ta yanzu ma abun bakin ciki, abin damuwa, nan Zamfara an samu sarakuna cikin ta'addanci.
Yawa, to
Me ya kawo wannan? Saboda rashin aikin yi. Dan ta'adda ya zo ya samu wani abu, sarki bai da wani dan abu, dan albashin da aka bashi bai taka kara karya, bai samun komi. Dan ta'adda ya zo ya kawo Ya kawo mai yan riguna, ya kawo mai wani abu, sai ka ji wata rana ya zo har da tunanin a bada sarauta ga dan ta'adda, saboda babu abin.
ya bashi fiye da wannan.
Amma kai yadda aka martaba sarauta, sarki na da dan abin yi, abubuwa na shigo shi, wa zai zo ya watsar da shi? Ba yiwuwa a ce a ɗauki mutum mai daraja kuma a ce bai da abin da zai yi. Ya kamata a dawo da wani, a dawo da su cikin, a ba su wani abu a cikin tafiyar da milkin ƙasa, ba wai a ba su kawai da rauna a kai ba.
To, Baba na gode, ka goyi bayan dawo da su cikin kundin tsarin mulki, kuma idan aka yi haka ba kuwa gosilo za a samu ba na 'yan siyasa da sarakuna, waye zai yi aikin da ya kamata?
Gaskiya na goyon baya. Saboda ai lokacin da suke da abin faɗa a ƙasa, lokacin ƙasan ake bin doka kuma ake abin da ya dace. Ba ni mantawa, sarakuna da mu kamar mu a Bauchi da akwai kwando mai maroƙi mai hawa keke, mu mukan ce mishi kwando, wanda ne Mai sanarwa.
mai sanarwa. Yekuwa.
Mai yekuwa. Keke dai hau, idan ya je gaba ce sarki na gaishe ku, sarki na faɗa muku rana kaza da a yi kaza ko gayya, ko kuma sarki dai ya jawabi ma mutane.
Eh, haka. Haka ne.
Wannan abin da ake yi a gaban ƙofar fada na gidan sama da sarki ke hawan nan, haka iyayenmu da a zo a taru, kowa zai zo sarki ya jawabi. Kuma jawabin da sarakunan suke a wancan lokacin, jama'a suna amfani da shi, ana biyayya da shi. Ba ni mantawa, saboda biyayyar da ake ma sarakunan kuma ake zauna lafiya, Idan muka zo ko dai har dai mu mun samu ɗan burbushin an ɗan rige musu ƙarfin, amma ƙarfin bai gama tafiya ba. Sarakuna suna da martaba sosai kuma suna abin da ya dace sosai, suna taimako mutane ko mutane suna sauraron su. Amma yanzu tun da aka zo aka rusa musu abin nan, shi aka wayi gari, wallahi wallahi zancen da nake faɗa maka, in banda kamar siyasar da ta shigo ake magana na a cire wannan, a cire wannan, shi ka da sarki mai daraja na ɗaya a gari, mai anguwa ma fi shi amfani a yanzu.
Kamar ya?
Ba ma to me ka taba ji yanzu kai a Gombe, ka taba jin wani umarni daga sarkin Gombe ko da sako ne a faɗa mishi officially ya faɗa a gwamnatance? Ko mutane su saurare shi?
Amma mai unguwa na iya ƙwace fili ma ya ba.
Mai anguwa a ba ma mai wannan ba ƙwace fili ba. Mai anguwa dai in ka ce ka sayi fili dai maka shaida.
Eh, zai
Bai amfane ka ba.
Ƙwarai.
Zai maka dillanci, zai gwada maka fili. In kuna ɗan rikici da kai da makwabcinka, zai maka sulhu.
Zai sasanta ku.
Zai muku sulhu. To sarki, wani sarki yake yin wannan yanzu? Babu.
To ai girman nasu ne.
To saboda haka muna kira da sarakunan su yi haƙuri. Muna da kira kuma kamar inda mai sarauta ranka da ya faɗa yanzu, muna kira da gwamnatin tarayya da 'yan majalisarmu, har dai 'yan majalisarmu. Mu gaskiya mafi yawanci sanatocinmu da House of Rep ɗinmu da 'yan majalisunmu na jihohi, kamar yadda na faɗa, har dai suna tunanin sayan kujerun nan suke yi, to su ji tsoron Allah. Da kuɗin ka ma fa lokaci ba za ka samu abun nan ba. Wani ya sa kuɗin, har dai ka saya, ka gane kan cewa ba kuɗin ka ne ya baka ba, Allah ne ya baka. Domin cin ai wani ya saya fiye da naka, ya fi ka farashi, kuma kai Allah ya baka. Saboda haka ni ina tunani na 'yan siyasa mu, shugabanninmu da 'yan sanatocinmu da sauransu, su suke zaluntar mu masu dokan. Domin cin ai akwai dokoki marasa amfani wanda ba su kaiwa 24 hours an yi su, awa 24 an yi su saboda biyan buƙata. Amma irin wannan dokokin na masu sarauta, su ji tsoron Allah. Duk yadda ka kare za ka koma ka zauna a garinku ne kuma a ƙarƙashin sarauta. Har ma wa'yansu su yau suka so a ba su 'yan sarautun don a dinga yi da su a gari. To don sarautar nan karɓa suke yi kawai, ba sa ganin mutuncin shi suka kashe dukiya. In kuma suna ganin mutuncin shi, me yasa ba su mutunta mai ba su sarautar ba?
Kusan a yau 'yan siyasa ɗaya ɗaya ne ba su da
Ba su sarauta, amma idan suka zo can ba ɗinsu sai su manta da mutuncin sarautar. Malam, arewa muna da al'ada, muna da asali. Ko bature da ya same mu arewa saboda girmamawa. Ba mu yi rayuwa irin na dabbobi ba, wanda ya fi ƙarfin wani shine shugaba ba. Mu arewa da shugabancinmu aka same mu kuma. Amma wa'inan ƙannin 'yan bokon shekara 50 60 da suka zo sun kashe mutuncin arewa da sauransu. Shi yasa kaga aka waye gari yau mu arewa mutane suna kallo. Wallahi wallahi Umar, da nake faɗa maka wannan magana da ke ji, wannan magana ni dai na san dai shafe ni. Ya shafe ni ma, saboda mutuncin sarakunan mu shine mutuncin mu.
Haka ne.
Saboda duk yadda sarakuna suka samu matsala, mun samu matsala. Amma kuma su ma sarakuna muna kira da su, kowa ya tsaya a hurumin shi, a sa Allah gaba.
Allah.
Su ma su tsaya a hurumin su, kada su shiga hurumin, domin in ka taɓa yaro ne dai rena ka. Duk yin gwamna in baka taba shi ba, ba iya maka wani abu insha Allah.
Gaskiya ne.
To Allah ba.
To dan Maliki, bari mu ɗauko zagayen ƙarshe saboda na ga lokaci ya fara hararan mu. Mu kalli wannan shekara ɗaya ta shugaba Tinubu akan karagar mulki. A dukan ku 'yan jam'iyyar APC ne, amma ga masu kallo dai kila sa yi alkalanci. Me za a iya bugun ƙirji da shi a cikin wannan kwanaki 360 cewa jam'iyyar APC ta taɓuka kuma ta nuna alamun sake dawowa a zaɓe na gaba?
To Malam Umar, tsakani da Allah mu APC muka yi. Amma gaskiya APC mun samu kanmu cikin wani abu wanda yake a ƙasar nan ba mu cikin jin daɗi.
Akwai ƙura.
Kuma ba abin da ya ƙara kawo shi illa janye tallafi na mai. 'Yan ƙasan nan suna cikin masifa, ƙasan nan ana cikin tashin hankali, ga yunwa, ba tsaro. Yau in Kana ƙauye, tsakani da Allah, mutane ba maganganunsu ba daɗi. To saboda haka, in akwai dai tsari ga shekara ɗaya da aka yi yanzu, in akwai wani tsari da gwamnati take da shi daga yanzu wannan shekara ta wuce, muna son a hito da shi a ƙasar nan, domin ni abin da maka damuna, shin wai shugabanni su ba su ganin halayyar da ƙasa take ciki? Don ban ga wani misali, ni ban ga wani wato ban ga wani ainihin Har yanzu ban ga an hito da wani tsari da na ganin zai zo ga al'umma don su ji sa'ida ba.
Suna faɗa ai, duk suna cewa sun san ko shi a jawabinsa ɗin nan ya ce hoɓɓasa.
Yanzu kamar da aka taso ana ta maganar ma'aikata, kaga ba amma maganar talaka. Har yanzu ma'aikata, yanzu ai na ji yau yan kwadago suna magana cewa magana albashi da aka ce ba a wasu ba abin nan.
Mafi ƙarancin albashi kake magana, haka. To amma idan aka samu albashin ne arzikin zai watsu ya shiga
Albashi ai abin da zai kara ma ƙasar na kasa ta ma ne zai yi. Ai albashin na ƙara shigowa, abinci na ƙara tsada. Malam Umar, wato kamata ya a ce yau gwamnati, yadda ake ta kukan nan, a ce ko ba abinci ta hito da tsari na daidaita farashi. Abin kullum in ka zo duk wanda ke sayan abinci yau, wanda ya tara al'umma yana sayan abinci, yana cikin tashin hankali wallahi.
Gaskiya ne.
Don ko kana da shi, ka kula waɗanda ba su da shi, dubban mutane waɗanda ke kwana da yunwa. Wallahi wallahi, wanda ke kashe mutane ƙasar nan yau, ya kamata a ce in a ce manyan ƙasashe irin su wuraren da ke sabin mi al'umma suke ciki, shugabanci fa shi yasa muka yi manyan sarakuna da na san sarakuna manya wayo na dan yanzu kusa ina shekara 70 da wani abu. So na ga ababe da yawa.
Eh, gaskiya.
Na san sarakunan da aka ba su sarauta su ce wallahi ba su yi wancan lokaci, dalili da sun san nauyin da ke ciki.
Gaskiya ne.
Na san akwai wani sarkin Gwandu, uban sarkin Gwandu Jakolo, sarkin Gwandu Haruna, yayan shi Malam Ibrahim, shi aka ba sarautar sarkin Gwandu.
Ya ƙi karɓa.
Ya ce shi ba zai yi ba, a ba kanin shi. An yi sarakuna da yawa irin wannan, ba dan komi ba, don nauyin al'umma. Wallahi nauyi na kan shugabanci, kuma ya kamata su sani.
Amma yau abin ba haka.
Amma yau ba abin haka yake ba. Kai dai in ka tsira da waɗanda kake kusa da su, masu kawo maka labari na ka ji daɗi, ba taimakon shugabanci suke ba. To saboda gaskiya ni ba zan yi assessing ba tukuna, amma abin da nake so, shine jam'iyyar mu ce, in ga wasa daga yanzu wannan an shekara ɗaya.
To shekara ta biyu.
Ni ba zan iya ba da Assessing cewa domin tun da jama'a suna cikin tashin hankali, suna cikin damuwa.
Sai an shekara biyu.
Yanzu babban daɗin mu dai guda, ruwan sama da muka kasan shi Ubangiji, roƙon nan da ake ta mishi, ruwan sama da suke ta sauka ko ina, Allah ya kawo ni'ima shi, talaka su samu sa'ida. Amma ya kamata a hito da wasu tsarurruka. Kaga dai in noma za ka yi yanzu, ga tashin hankali, ga na bandit, ga na tsada, kayan taki ne, kayan duk abun da ka sani baya da sauƙi.
To ina jin zan tsada ka saboda yanayin lokaci, Dan Maliki akwai maganganu. Baba, na gode. Shin ina mafita ne? Wasu na cewa a dawo da tallafin mai da aka cire shine ummul aba'isin halin da ake ciki. Amma a gefe guda kuma ana ganin ba abu ne da za a koma wa wancan ba, sai dai a fito da tsare-tsare kamar yadda Dan Maliki yake magana. Shin an ɗauki hanyar inganta Najeriya?
To, Malam Umar, wato bari faɗa maka wani abu guda.
No.
Tallafin mai dawa da shi, shi kaɗai da dama abin da talaka ke amfana da ita.
Gara a dawo da shi.
Amma waɗansu lalatattun 'yan boko su suka lalata, suka jawo dalilan da aka cire shi.
No.
Wanda kuma su har yanzu sun kasa zuwa su kare wannan dalilan.
No.
Saboda haka mu a ra'ayina na fi so a dawo da shi. Kuma aka dawo da shi da a samu sauƙin rayuwa gwargwadon iko, ko da kaɗan ne da a samu. Sannan maganan baya, ko da dai ba shi ka tambaye ni ba, na maganan gwamnati, shekara ɗaya na gwamnati. A shekara ɗaya na gwamnati ta yi daɗi a wurin da ta yi.
Ta yi daɗi?
A gun da ta yi.
Oho, to.
Gwamnatinmu na APC ta yi daɗi a gun da ta yi, gun da suke da wakilai. Mu Allah ya jarabce mu da ba mu da wakilai na kirki a arewacin Najeriya.
Abin da na gani, ministocin
Mutanen kudu sun fi mu cin romar
sun fi mu duk ana aiki, duk wani abin da ya kamata ministocinsu suna kawowa kuma ana yi. Kamar inda Buhari ya tara ministoci marasa amfani, ya gama shekarun shi ba su amfane mu da komi ba a arewacin Najeriya. Haka Haka shi ma wannan ya tara marasa amfani.
Kafin ka shigo da Maliki ya faɗa. A ministocin?
In suna to me amfanin su? Wani minista ne ka ji shi mai performing, mai yin wani abu a nan? Ni ban ma san akwai minista a arewa ba.
Ga ministan gona yana taɓukawa sosai.
Na gona me ake a gonan? Kai ni da kai a duk ɓangaren gona muke. Me ai na gonan? Noman da ake ba da manoman ofis.
Ba a samu ci gaba.
Ni manomi ne, ni manomi ne. Yanzu taki nawa ake sayarwa? Duk biliyoyin kuɗi da ake bara manoma, ana ba da manoman kirki ne? Ko kuma a ba karɓi biliyoyi na gona a je a yi kamfanin shinkafa? Kamfani ba gona. Yanzu a yankin Abuja nan in ka zaga, duk kuɗaɗe ne aka kafa kamfani. Masu kamfanin shinkafa wanda suke karɓar kuɗin gwamnati fa, ka'idan shi ne noman ya fi kamfanin.
Kamar ya?
Yes, kafin ka yi noma, kafin ka gina kamfani, ya kamata kana da gona.
Oho, to na gane.
Amfanin ya samu mana, sarrafa shi ai ba mai wuya ba ne.
Haka ne.
Ko ba ka ba ne? Amma yawanci mutane Ya kamfanin shinkafa, duk kamfanonukan shinkafan nan dakatar da su, suna tafiya kasuwoyi ne.
Kowa ya yi kamfanin sarrafawa yanzu.
Shinkafan manomi da ya auna ya noma mudu ɗaya, buhu ɗaya, shi da a saya a tara a tirela tirela a zuwa zazzaɓi, wanda a ka'idan gwamnati ta ba su tallafi ne don su zo su A yi noman shinkafa, aka ce ba a yi kamfanin shinkafa ba.
A yi noman tukun. To.
Ko ba ka ba ne? So saboda haka malam, matsala in baka da shugaba, baka da mai jagoranci, kawai shi kai haƙuri akan rayuwa, kai Allah isa.
To amma a gurguje, akwai yiwuwan APC ta gyara kurakuranta ko gadon su ta yi waɗannan matsaloli da kuke lissafi?
Eh, gadon su da mu muna iya cewa ta gada ne. Mu abin da ya dame mu kawai da wannan gwamnatin Tinubu, gwamnatinmu na APC, da shi muka ga ta zaɓo mu a wakilanmu. Domin da ka je kudanci yanzu an ba da hanyoyi na wajen biliyoyin kuɗi, wakilanmu ba su ce komi ba. An ba da kwangilan da duk a Afirka ma ba ta, a duniya ma watakila ba ta ba da kwangilan nan ba, wanda aka ba da hanyar nan wanda kowane kilomita ɗaya da ce wajen 3 biliyan. Waye faɗa? Ba mu da shugabanci. Muna roƙon Allah shugabanninmu na arewa, ko da laifi muka musu, su ji tsoron Allah, su zama muna da shugaba ɗaya. Yanzu ni yanzu misali in ka ce min arewacin Najeriya, I'm sorry to say that, a arewa nake, amma waye da tijonmu? Waye ke kiran mu ya faɗa mu ji? Waye ke controlling ɗin mu a arewa?
Amma ko a Bauchi kun yi Dr. Ibrahim Tahir da irin makamantansu.
To ina yake? Dr. Ibrahim Tahir ya rasu.
Ya rasu.
Yanzu ka lura akwai wani interview shi da ake turawa wanda ina ji na tura maka.
Eh, na gani.
Ka gani?
Eh.
Eh, to haka ake so shugabanni su zama.
Amma su Wazirin Bauchi duk
To me suke yi? Ina wazirin? Me suke yi? Saboda haka
To, a gurguje cikin sakan, ko da yake lokacin ya riga ya tafi, zan so mu dakata a nan. Watakila idan mun samu wani lokacin kuma ma haɗu don ɗorawa inda muka tsaya.
Hamisu ba.
Muna godiya ƙwarai da lokacin da kuka ba mu a cikin wannan shiri.
Ba damuwa. To, shi kenan.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan shiri ta wato ya kasance tun daga farko har zuwa ƙarshe, tare da manyan jigogin siyasa a jam'iyyar APC, wato daga can kuriya Alhaji Musa Abubakar Dan Maliki, da kuma nan tsakiya Alhaji Isiyaka Baba Nagode, wanda kamar yadda na ce jigogi ne a jam'iyyar ta APC. To a madadinsu da kuma sauran jami'anmu, musamman Mr. Emmanuel Adebayo wanda ya wato ya ɗauki ko ya naɗi wannan shiri, yayin da kuma Mr. Eminu ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar M Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.